Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Wa sallallahu wa sallam ala sayyidina wa nabiyyina wa maulana Muhammadin wa alihi wa ashabihi wa sallim. A jiya ne aka waye gari babban malamin addinin musuluncin nan kuma babban shehin ɗariƙar Tijjaniya a duniya gaba ɗaya, wato a Sheikh Maulana Sheikh Dahiru Usman Bauchi, ya yi wani bayani wanda bayaninsa ya sosa zuciyar mutane kuma ya sa zukatan mutane sun tafi da wani tunani na daban, wanda bisani aka samu da yawa daga cikin al'umma maganar da Sheikh Dahiru Usman Bauchi ya yi sun yi tunanin cewa fa wannan fa kamar fa bishara Sheikh Dahiru Usman Bauchi yake yi wa mutane, kamar alamun cewa fa Sheikh Dahiru Usman Bauchi ya kusa fa yin bankwana da mutane, wanda idan aka duba social media za a ga mutane sun yi ta wannan tunani, sun yi ta wannan tunanin. Babban shehin malamin da ya fito ya furta cewa yana neman afuwar dukkanin al'umma, duk wanda ya san ya Sheikh Dahiru Usman Bauchi ya yi masa wani abu wanda ya ɓata masa rai, yana neman al'umma su yafe masa. Shi ma kuma duk wanda ya ɓata masa rai ya yafe masa albarkacin Alƙur'ani. Yana neman albarkacin Alƙur'ani kuma al'umma a yafe masa. Wannan furcin da shehin malamin ya yi ya girgiza al'umma, ya sa mutane da yawa sun ɗimauce ganin cewa wannan furci da ya yi, ana ganin babban shehin malamin a matsayinsa na waliyin Allah, ana tunanin cewa fa kamar bishara yake wa mutane, kamar dai ya kusan yin bankwana da duniya, wanda kamar yacce muka faɗa za a ji a social media waɗannan magana ta yi ta yawo, mutane dai suna ta kowa yana tofa albarkacin bakinsa akan fahimtar da yawa shehin malamin. To alhamdulillahi, dalilan da ya sa babban shehin malamin ya yi wannan furcin ya bayyana, wanda in Allah ya yarda a wannan tasha tamu ta Tazkiya TV za mu kawo muku a ji babban dalilan da ya sa shehin malamin wani wannan furci daga bakin ɗaya daga cikin ‘ya'yansa Sheikh Aliyu Sise, wanda kuma Sheikh Aliyu Sise yana ɗaya daga cikin na kusa-kusa da Sheikh Dahiru Usman Bauchi, wanda shi ne ma yana ɗaya daga cikin waɗanda suke jawo Sheikh Dahiru Usman Bauchi baƙi yayin tafsirin Alƙur'ani. In Allah ya yarda yanzu dai ku kasance tare da mu a wannan tasha ta Tazkiya TV don jin cikakken bayani daga bakin Sayyidi Aliyu Sise, ɗan Maulana Sheikh Dahiru Usman Bauchi. A yi sauraro lafiya.
Amma ina mana albishir na cewa Maulana Sheikh ya ji irin karatun da almajiransa suke yi, ya saurara yana bibiya, ya ji suna karatu da kirawoyi da dama da yawa, ya ce wannan abun ya masa daɗi.
Alhamdulillah.
Ya masa daɗi saboda ya san cewa ƙur'ani kenan na nan.
Alhamdulillah.
Amma wallahi da yana fargaba.
Allah.
Amma da ya ga haka abun ya faranta masa rai, duk damuwoyinsa da suke daminsa ya fita daga zuciyarsa.
Alhamdulillah.
Saboda haka ya ce dalilin wannan jin daɗin da ya ji, yake cewa ya karrama waɗannan bayan Allah wanda suka tsaya suka taimaka wajen koyar da waɗannan da sauransu, wanda insha Allah za a kira wasu ɗaya bayan ɗaya wanda aka wasu nan samu. Dukkan ɗalibanmu na ƙira'at, Maulana radiyallahu anhu ya ba su wato abun da ya fi girma ya fi daraja, shi ne Alƙur'ani.
Alhamdulillah.
Musamman Alƙur'anin nan wanda Yobe ta buga, wanda shugaban lajinan nan shi ne Sharu Ibrahim Sani, wanda aka kai Azhar aka tabbatar da wa'afarsa da sauran abubuwa.
Shine Maulana Sheikh ya ba wa kowa da ya zo wannan waje za a babbashi. Su kuma masu kira'a nasu na musamman ne.
Alhamdulillah.
Akwai kuma wanda za a karrama su na musamman saboda ƙoƙarinsu da jajircewarsu a ciki, cewa dukkan ya ji daɗin abin da aka masa. Saboda haka ya ce tun da aka masa abin da aka masa a Kaduna bai samu nutsuwa ya ji daɗi ba, sai da ya ji karatun yara suna karatu da ƙira'o'i daban-daban da tajwidi. Ya ji abin ya masa daɗi.
Alhamdulillah. Alhamdulillah.
Saboda haka dalilin haka albishir ɗin da ya mana ya ce ya yafe wa kowa.
Na'am. Alhamdulillah.
Dukkan Najeriya da ma na duniya gaba ɗaya ya yafe masa in akwai wani abu a tsakaninsu.
Alhamdulillah. Alhamdulillah.
Shi kuma yana roƙo idan akwai wani abu, wani wanda ya masa wani abu, yana roƙo don Allah a yafe masa.
Na'am. Allahu akbar. Allahu akbar. Allah.
Abin da yake nema kenan.
Allah.
Saboda shi ya ce burin da ya gama cika. Duk abin da ke nema a wajen Allah, Allah ya masa.
Alhamdulillah.
Saura guda ɗaya shi ma yana fatan Allah ya masa.
Amin.
Saboda haka ya ce ya riga ya yafe wa duk wanda yake da wani abu tsakanin.
Amin. Alhamdulillah.
Kuma duk wanda Maulana Sheikh ke gani ya masa wani abu, ya roƙe shi dan Allah ya masa.
Kara masa lafiya.
Yana so ya samu Allah lafiya lafiya. Saboda haka ba abin da za mu ce sai dai mu ci Allah ya saka masa da alheri.
Amin.
Wannan yafiya wallahi mutane da sun sani ba ku.
Allah akbar. Sannan la ilaha illallah. La ilaha illallah. Allah akbar. Allah akbar. Allah akbar.
To yanzu dai saboda lokaci akwai yanzu za a kira waɗanda
Akbar. Allah kara lafiya. Ai haƙuri. Allahu akbar.
Ya kamata kira masu da Alƙur'ani. Saboda Alƙur'ani wallahi Allah ne muke neman taimako, mu muke neman gudunmawa wajen, wallahi ba mu da kowa zai kai da kai kuka dogara.
Ai haƙuri. Ai haƙuri. La ilaha illallah.
A ba mun isar da saƙon sa ne.
Sakon shi ne. Sakon shi ne. Sakon shi ne.
Saboda haka ya ji daɗi.
Sakon shi ne.
Shi damuwarsa kenan. Wallahi ba duniya wai damuwa. Wallahi ba duniya wai damuwa. Wallahi ba duniya wai damuwa.
Ai haƙuri. Sakon shi ne. Wannan shi ne tarihi.
Saboda haka akwai bayan Allah wanda suke taimakawa. Duk wanda suke taimakawa masa, wanda tafiyarsa ya kai haka, yana roƙon Allah ya biya dukan ma.
Amin. Amin.
Duk wanda suka taimaka masa tafiyarsa ya kai inda ake aikinsa, Allah ya musu yin dukiya. Allah ya samu daga cikin a cikin masu kira'a. Alhamdulillah, abin da ke nema a wajen kan mai wasa da Alƙur'ani. Ya bar mu kai kan mai wasa da Alƙur'ani. Dan Allah ku taimaka mana kan mai wasa da Alƙur'ani. Dan Allah ku taimaka.
Alhamdulillahi ‘yan uwa, an ji dai cikakken dalilan da ya sa Maulana Sheikh Ɗahiru Usman Bauchi ya fito ya nemi yafiyar al'umma game da abin da duk wani abu, wani laifi da ya yi wa al'ummar musulmi, tare da kuma neman da tare da kuma bayyana cewa ya yafe wa duk wani wanda ya wa laifi albarkacin Alƙur'ani. An ji dalilan da ya sa ya yi wannan furuci. Ashe ban yi babban dalilin da ya sa ya yi wannan furuci, farin ciki ne Allah ya sa a zuciyarsa sakamakon karrama almajiransa da aka yi, wasu almajiran makarantarsa da aka yi sakamakon Alƙur'ani da Allah ya ba su, sun iya Alƙur'ani, sai an karantar da su Alƙur'ani, sun iya Alƙur'ani, duk inda aka buɗe a cikin Alƙur'ani yaran suna iya karantawa. To wannan karrama sun da aka yi daga Jami'atul Azhar ta Egypt Jami'ar da ita ce jami'a ta farko a duk duniya gaba ɗaya, wanda a duniyar Musulunci a duk jami'o'i babu jami'a sama da ita. To an karrama almajiran Sheikh Dahiru Usman Bauchi albarkacin Alƙur'ani. An tabbatar da cewa suna samun nagarta, makarantun Sheikh Dahiru Usman Bauchi suna samun nagartattun ilimin Alƙur'ani. Wannan shauƙin ya sa Sheikh Dahiru Usman Bauchi ya sa yi wannan maganganu. Allah ya saka Sheikh Dahiru Usman Bauchi da alheri, Allah kuma ya ba wa shehi lafiya da nisan kwana, a ci gaba da amfana ilimin da Allah ya bashi, amin. A ci gaba da kasancewa da mu a tashar nan ta Tazkiya TV don ci gaba da kawo muku karatuttukan malamai daban-daban don ilmantarwa da faɗakantarwa da nasiha ga al'ummar musulmi. Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu.